أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نواه.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Babu wata dabba da ke rarrafe a bayan ƙasa face arzikinta ya tabbata ga Allah, shine mai lamuncewa gare shi, yana sane da matabbatarta a cikin duniya ko kuma a cikin tsatso, ya san makomarta bayan mutuwa ko kuma a cikin mahaifa.
كل في كتاب مبين.
Kowanne daga abun ambato ya tabbata a cikin littafin Allah abun bayyanawa, shine Allahul Mahfuzu.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Shine sarkin da ya halicci sammai bakwai da ƙasai guda bakwai a cikin miƙidarin kwanaki guda 6, farkon su Lahadi, ƙarshen su Juma'a. Al'arshinsa ya kasance kafin halittarsu akan doron ruwa, shi ta kuma ruwan nan shi kuma yana kan doron iska, don ya jarrabe ku ya ga wanne ne kuma fi kyakkyawan aiki.
ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Wallahi idan ka faɗa musu, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kace da su lallai ku ababen tashi ne bayan mutuwarku, da sannu kafirai za su dinga cewa alƙur'anin da yake musu alƙawari da wannan bai kasance ba sai tsafi ne shi bayyananne.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسوه.
Wallahi idan muka jinkirta musu azaba zuwa lokaci ababen kirgawa, sai su dinga faɗa da izgili ga alƙur'ani, suna cewa menene ya dakatar da wannan azaba bata zo ba?
ألا يوم ياتيهم ليس مصروفا عنهم.
Na amuran da azaban nan za ta zo musu ba da kasance abar juyawa ce ga barin saukar ta gare su ba.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Abin da suke izgili da shi na azaba ya sauka kansu.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه.
Wallahi idan muka ɗanɗana wa mutum rahama daga gare mu, shine kafiri mai butulcewa, in muka ɗanɗana masa wani abu na rahama daga gare mu kamar wadata ko samun lafiya, sannan muka janye ta gabaransa.
إنه ليئوس كفور.
Hakika shi a wannan hali sai ka gan shi mai ɗebe haso, mai butulcewa ga rahamar Ubangiji.
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني.
Kuma wallahi idan muka ɗanɗana masa wata ni'ima daga gare mu bayan tsanani kamar rashin lafiya ko takura a gare shi, sai ya dinga cewa mummuna ya kau gaburansa.
إنه لفرح فخور.
Wallahi shi mai alfahari ne, mai farin ciki ne na alfahari ga mutane bisa abin da aka bashi, sannan mai alfahari ne da wannan.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات.
Sai dai waɗanda suke juriya kan tsananci tsananci, suka aikata ayyuka kyawawa.
أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Waɗancanan ka gafara da lada mai girma na aljanna ya tabbata a gare su.
ولعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك.
Wataƙila ya sallallahu alaihi wasallama za ka bar shashin abin da ake wahayinsa zuwa gare ka, ba za ka isar musu ba, ba za ka isar musu da shi ba, wato saboda suna cewa dan me ba a aiko musu da mala'ika da zai dinga bin su yana gaskata shi ba, ko kuma a ba shi taska wadda za ta zama tasa ce, ba sai ya je kasuwa ba idan amfani da ita.
إنما أنت نذير.
Hakika kai mai gargaɗi ne gare su ya sallallahu alaihi wasallama, ba mai zuwa musu da abin da suke kaga ba.
والله على كل شيء وكيل.
Allah wakili ne shi kan komai.
أم يقولون افتريه.
Bar dai wani yayi suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya kago alqur'ani daga san kansa.
قل فاتوا بعشر سور مثله مفتريات.
To ce ne musu kuma ku zo da surori guda 10 Irin misalin Alƙur'ani ababen ƙaga kamar da kuka ce shi ƙaga, to kuma ku ƙago kawo magani.
وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Ku kirawo duk waɗanda kuka ga dama akan su taimaka muku akan kawo irin misalin Alƙur'ani in kun kasance masu gaskiya kan cewa shi ne ya ƙago Alƙur'anin.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو.
Idan ba su amsa abin da ake kiransu da shi ɗin nan ba na kawo irin misalin Alƙur'ani, to ku sani ya ku mushrikai, lalle an saukar da Alƙur'ani ne yana mai cuɗanyarwa da ilimin Ubangiji, sannan kuma lalle babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai.
فهل أنتم مسلمون؟
Ku musulunta mana ku ba da gaskiya da Allah.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها.
Waɗanda su kasance suna ba da gaskiya, suna ba da gaskiya da duniya ko suna aiki don duniya da ƙawarta, to za mu saka musu sakamakon abin da ke aikata waɗannan a duniya, amma fa a lahira ba su da komai.
وهم فيها لا يبخسون.
Su ba za a tauye musu komai ba na sakamakon aikin nan nasu a duniya.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
Waɗancanan ka su ne waɗanda ba su da sakamakon komai a lahira sai wuta.
وحبط ما صنعوا فيها.
Duka abin da suka aikata ya lalace a cikinta.
وباطل ما كانوا يعملون.
Duka abin da suke aikatawa batacce ne.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه.
Yanzu wanda ya kasance bisa hujja daga Ubangijinsa, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan mai shaida yana bin sai yana gaskata shine mala'ika Jibrilu tun kafin
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Kuma kafin Alƙur'anin nan an ba shi littafin nan na Annabi Musa, shine At-Taura, ina shaida gare shi halin kasancewar limami kuma rahama ga waɗanda aka saukar da shi a gare shi. Wanda yake da wannan shaidar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama kamar wanda yake ba shi ba, ba za su zama daidai ba.
أولئك يؤمنون به.
Waɗanda ke ba da gaskiya da Alƙur'ani su ne masu ba da gaskiya da Ubangiji.
ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده.
Duka masu kafircewa da Alƙur'ani daga cikin tsare ku wuta ce makomarsu.
فلا تك في مرية منه.
Kada ka zama cikin kokonto daga Alƙur'ani ya sallallahu alaihi wasallama.
إنه الحق من ربك.
Wallahi shi Alƙur'ani gaskiya ce tabbatacciya daga Ubangijinka.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Sai da yawancin mutane ba sa ba da gaskiya da Allah.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Ba mafi zalunci daga wanda ya ƙayi ƙarya sannan ya danganta ta zuwa gare shi, shine ya danganta wa Allah abokin tarayya ko ɗa ko waninsa.
أولئك يعرضون على ربهم.
Waɗancanan kan ake bujirar da su zuwa Ubangijinsu ranar alƙiyama.
ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم.
Shaidu a kansu su ne mala'iku akan isar wannan da suka yi musu, suna yin shaida a kansu suna cewa waɗannan su ne suke ƙarya suka danganta ƙarya ga Ubangijinsu.
ألا لعنة الله على الظالمين.
Na'am, tsinuwar Allah ta tabbata ga bisa mutane azzalumai.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
Su ne waɗanda suke tare mutane gabaran addinin Allah, suke neman hanya a karkace, sannan suke kafircewa da ranar lahira.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض.
Waɗancanan ka ba su kasance za su iya gujewa Allah a cikin doron ƙasa ba.
وما كان لهم من دون الله من أولياء.
Ba su kasance suna da mataimaka ba Ubangiji ba.
يضاعف لهم العذاب.
Ana ninninka azaba gare su ranar alƙiyama.
ما كانوا يستطيعون السمع.
Ba su kasance suna iya sauraron gaskiya jin karɓa ba.
وما كانوا يبصرون.
Ba su kasance suna ganin gaskiya ganin aiki da ita ba.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Waɗannan su ne suka taɓar da kawukansu da mayar da kansu zuwa azabar wuta, sannan abin da suka kasance suna tsoron ya kau gaburansu.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Tabbas a ranar lahira waɗannan su ne taɓaɓɓu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة.
Lalle waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka kyawawa, sannan suka nutsu suka mayar da ayyukansu zuwa Allah, Waɗannan su ne ‘yan aljanna masu dawoma cikinta, ba za su wuta har abada, Allah ya sa muna cikinsu.
هم فيها خالدون.
Su masu dawoma ne a cikinta.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع.
Misalin jama'an nan guda biyu, kafirai kenan da muminai, kamar misalin makafi ne da kuma waɗanda suke kurame, da mai ji da mai gani.
هل يستويان مثلا؟
Shin waɗannan za su yi daidai a cikin misali? Sai mu ce ba za su yi daidai ba.
أفلا تذكرون؟
Me yasa ba ku wa'azantuwa?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Wallahi mun aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya je musu ya ce da su lallai ni manzo ne mai gargaɗi a gare ku.
ألا تعبدوا إلا الله.
Lallai kada ku bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai.
إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai raɗaɗi gare ku in kun bauta wa wani Ubangiji.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نريك إلا بشرا مثلنا.
Manya-manyan waɗanda suka kafirce daga mutanensa suka ce ba sa ganinsa sai dai shi mutum ne kawai kamar su.
وما نريك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي.
Suka ce ba sa ganin waɗanda suka bi shi sai dai kamar mutane da su ƙasƙantattu daga cikinsu, masu gugar takalmi, kuma waɗanda suke wato ‘yan dako, masu magaggaucin ra'ayi, wato waɗanda suke ba masu nauyin tunani ba.
وما نري لكم علينا من فضل.
Suka ce ba sa ganin suna da wani fifiko a kansu.
بل نظنكم كاذبين.
Har dai ma suka ce suna zaton annabi Nuhu ɗin da shi da waɗanda suke tare da shi dukkaninsu ma ba masu gaskiya ba ne.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Ya ce, ya ku mutane na, ku bani labari idan mun kasance muna kan hujja a bisa Ubangijinmu da abin da Allah ya bani na annabci, idan ni na ga wannan hujja na ba da gaskiya da ita, sannan ku kuma ta makance gabarin ku ku gani kun yarda ba, za mu tilasta muku ne kan sai kun karɓa? Ko da ku ba ku so, ba za mu iya haka ba.
نعم. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا.
Ya ku mutane na, ni ba na tambayan ku lada bisa ida ake na gare ku.
إن أجري إلا على الله.
Ni lada na bai kasance ba sai ga Allah Ubangijin talikai.
وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أريكم قوما تجهلون.
Ni ba zan kori waɗanda suka ba da gaskiya tare da ni ba, kamar da kuke umarni na da haka, hakika su za su gaba da Ubangijin nan nasu, sai dai ni na ganin ku mutane ne ku da kuke jahilta ƙarshen lamarin ku.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم.
Ya ku mutane na, wane ne zai hana mun azabar Allah idan na kori waɗanda suka ba da gaskiya da Allah tare da ni?
أفلا تذكرون؟
Me yasa ba ku wa'azantuwa?
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Ba na cewa da ku taskokin arzikin Allah suna gare ni, ba na muku da cewa ni na san gaibu in dai Ubangiji na bai sanar da ni shi ba.
ولا أقول إني ملك.
Ni ba na cewa da ku mala'ika ne ni.
ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا.
Ba na cewa da waɗanda idan dinan ku suke wulaƙanta su na muminai, ba na cewa Allah bai ba su wani alkhairi ba.
الله أعلم بما في أنفسهم.
Allah ne masani da abin da ke cikin zukatansu.
إني إذا لمن الظالمين.
Hakika ni na faɗi wannan na tabbata daga azzalumai.
قالوا يا نوح قد جادلتنا.
Suka ce ya annabi Nuhu, wai ya yi tsananta fa cikin jayayya da su.
فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا.
Azaba in ya zamo daga masu gaskiya cikin abin da yake faɗa.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء.
Allah ne zai kawo wannan azaba in ya ga dama.
وما أنتم بمعجزين.
Kuma ku ba za ku iya tsere wa Allah ba.
ولا ينفعكم نصحي.
Nasiha ta ba za ta amfane ku da komai ba.
إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم.
Nasiha ta ba za ta amfane ku da komai ba. Ko da na so in yi nasiha nan gare ku in dai Allah yana nufin batar da ku.
هو ربكم وإليه ترجعون.
Shi ne mahaliccin ku, zuwa gare shi ake mai da ku da bisa ga muku ayyukan ku.
أم يقولون افتريه.
Wani lokaci suna cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya kago Alqur'ani.
قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Ce ne musu in ma ni ne na kago Alqur'anin, ai laifina ya tabbata gare ni, kuma ni kubutacce ne daga abin da kuke laifanta ni da shi.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن.
Sai aka wahayi zuwa Annabi Nuhu da cewa ya Nuhu, ka sani babu wanda zai ƙara ba da gaskiya da kai daga mutanenka sai wanda ya riga ya ba da gaskiya. Saboda haka Allah ya riga ya kulle musu ƙofa. Iya wanda suka ba da gaskiyar nan su kenan, su 80. Maza 40, mata 40.
فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Kada ka yi bakin ciki da abin da suke aikatawa na shirka. Sai musu mugun addu'a. Ina musu mugun addu'a. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Dole wannan mugun addu'a ta Allah ya amsa ta. To sai aka yi shi ga abin da za ka
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
Kai ta kera wannan jirgi naka ƙarƙashin kulawar mu da wahayin mu da za mu iya maka ga yadda za ka ajiye kowane katako, yadda za ka sa kowace kusa kera wannan jirgi.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Babu ruwanka da wanda su ba da gaskiya da ni ba, rabu da su, su nutsar da su za a cikin ruwa.
ويصنع الفلك.
Yana ta aikata gidan jirginsa, yana kerawa, yana kerawa, yana kerawa. Su kuma su masu izgili.
وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Duk sanda wasu jama'a da mutanen su suka zo suka wuce, to nan shi yana cikin da jirgin nan, sai su ringa izgili su ne masa dariya.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Yace to in dariya kuke mana, kuke mana izgili, mu ma za mu rama irin yadda kuke mana, kuma za mu yi.
وسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Da sannu za ku san wanda azaba mai kunyatarwa za ta sauka a kansa, za ku san wanda azaba da miya za ta sauka a kansa.
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن.
Har sai lokacin da umarninmu ya zo na halakar da waɗannan mutane, wannan tanderu ya fara ɓallar da ruwa. An gaya masu cewa wannan tanderu akwai wani a tanderu da yake a cikin gidansa. Daga sanda kuka tanderun nan ya fara ɓallo da ruwa, to ruwan tufa ya fara. Saboda haka wato da ka ga wannan ruwa ya fara, to shi kenan sai ka dinga ɗaukar nau'i biyu biyu, namiji da mace, namiji da mace, kana sakawa cikin wannan jirgi naka.
وما آمن معه إلا قليل.
Haka ya dinga yi, in ya miƙa hannunsa na dama sai ya faɗa kan namiji, na hagu sai ya faɗa kan mace. Tare da wannan jirgi nasa ka ta fara jirgi ne, girmansa ya isa. Amma kuma wani abu nan akwai wani abu ne ijazi na mu'jiza tare da katon girman jirgin. Misali yanzu kamar a ce jirgin sama, a warware tagarsa, a ce mutum ya miƙo hannu ya ɗauki wani abu daga ciki, a san akwai wani abu. To jirgin na da ya fi jirgin sama girma, amma daga haka zai zo hannu na dama sai ya faɗa kan namiji. Mutum ne, dabba ce, haka zai ɗauko, ko giwa ce haka zai ɗauko ta da hannu sai sa ta a cikin. Haka kuma hannun hagu shi ma idan ya zira zai faɗa kan mace, sai ya ɗauko ko mece ce ko zaki ne ko za ka ɗauko sai sa shi a jirgin. Da haka ya cika jirage wanda jirgin nasa da adadin waɗanda duk wanda aka so a yi a duniya yau, to dangin waɗanda suka shiga cikin wannan jirgi ne nasa.
وما آمن معه إلا قليل.
Babu wanda ya ba da gaskiya da shi daga mutanensa sai kaɗan daga cikin mutanensa.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرسيها.
Ya ce ku hau cikinta sannan ku ce ina fara tafiya, tafiyar wannan jirgi ta tabbata da sunan Allah wanda yake gudanar da ita sannan yake tsaye da ita.
إن ربي لغفور رحيم.
Wallahi Ubangiji na mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Jirgin da ya tafi kafa da su a cikin wata kumfa gingin gingin, ya kaci manyan duwatsu, yana fasa kumfar yana tafiya a cikin ta.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Annabi Nuhu ya kirawo ɗansa Kan'anu, ina can gefen wannan jirgi. Ya ce masa ya kai ɗana, hawo tare da mu, kar ka zo daga cikin kafirai waɗanda za a halakar da su. Wannan magana ce ta wahayi ta Annabi Nuhu, haka ya gaya masa.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
To ɗan Kan'anu sai ya ba shi amsa da cewa a'a, ni ga wani dutse can, shi zan ji in hau, shi ne zai tsare ni daga wannan ruwan da kake ji yanzu tsoron halaka a cikinsa. Za mu ji a nan akwai wato maganar wahayi, akwai maganar son zuciya, amma kuma a ƙarshe wace magana ce Allah yake tabbatar da ita? Cewa ya bani ya kan ma'ana wannan maganar wahayi ce, ya ke ɗana hau tare da mu. Kuma cewa sa'awi ila jabalin, wannan maganar son zuciya ce. Hau jirgin mu ita, ni ba zan je ba. To ga maganar wahayi, ga maganar son zuciya.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Sai wahayi kuma cewa yau babu wani abu da zai tare wani mutum daga wannan bala'in da ake ciki sai wanda Allah ya ji kansa. Shi ne wanda ya ba da gaskiya da Allah kuma ya hauka wannan jirgi. Wannan wahayi.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
An yi maganar ƙarya ta ƙare. Maganar wahayi sau biyu Allah ya tafi ta tabbata. Yana cikin wannan annabi Nuhu yana ba shi amsa, yau sai wata kumfa ta zai tafi yaji da shi. Ya zama daga cikin wurin da aka nutsar da su a cikin wannan ruwa.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء واقلعي.
Aka yi abin da aka yi. Kwana 40 aka narka duniya gaba ɗaya da ruwa. Ba wani wurin da ba ruwan ne ya zama ya gwangwan a cikin duniya. Ƙasa ta narke baki ɗaya. To bayan abin da aka yi, duk wanda Allah ya so ya halaka ya halaka. Sai Allah ya ce to ga umarni na. Ya ke sama, ina ba ki umarnin dukkanin wanda kika san kin zubar ya isa haka. Janye wanda kika kawo ki tsotse shi ya koma sama, wanda ya rabu bai taɓa cinye shi ɗin ba. Ke kuma ka sake tsotse wanda kika san ya fito daga cikin ki. To Allah ya ba su umarnin haka kuma suka yi haka.
وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي.
Aka janye wannan ruwa. Lamarin da Allah yake so na halakar da mutane ya tabbata, kuma da musulmin abin ya rubu daidai akan Judi, wanda an ce yana kan wata jazira, wani tsibiri a garin Mosul wanda ke cikin ƙasar Iraki. Wasu kuma suka ce a gurin yana cikin ƙasar Turkiya, tunda akwai iyaka tsakaninsu.
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Aka ce nisa ga rahama Allah ya tabbata ga mutane kafirai.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Annabi Nuhu ya kira ubangijinsa, ya Ubangiji na, lalle ɗana Kan'anu ina cikin dangina, kuma kai mun alƙawarin cewa za ka tsayar da ni da iyalina. Na san kuma alƙawarinka ba ka saba shi da kai shi, kuma kai ne fiye masu hukunci.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Allah ya ce ya Nuhu, Kan'anu baya cikin iyalinka, addini ya raba ku, saboda haka ya fita daga cikin wanda ne maka alƙawarin zan tsayar da shi.
إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Kuma ka tambaye ni in tserar da wanda yake kafiri aiki ne ba kyakkyawa ba. Kar ka tambaye ni abin da baka da ilimi a kansa. Na riga na yanke hukunci akan cewa Kan'anu wato ruwa zai halakar da shi.
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Allah ya ce ni in ne maka wa'azin kar ka zama daga waɗanda ba san haka ba.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم.
Ya ce ya Ubangiji na, haƙiƙa ni ina neman tsari da gare ka daga na ai in tambaye ka abin da ba ni da ilimi a kansa.
وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Kuma wallahi Ubangiji na, idan baka yi gafara gare ni ka ji ɗaya ba, sai in kasance daga cikin masu hasara.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك.
Sai aka ce ya annabi Nuhu, ka sauka daga wannan jirgi da gaisuwa da gare mu, ji Allah. Abinda Allah yake so yayi yayi, ya halakar da wanda zai halakar, ya kuɓutar da wanda zai kuɓutar. Saboda haka ka sauka daga wannan jirgi tare da gaisuwa daga gare mu, ji Ubangiji, da kuma albarkatai da alkhairai da gare mu a gare ka kuma da al'ummatan da suke tare da kai a cikin wannan jirgi, wanda waɗanda al'ummatan da kuma za mu je da su daɗi har zuwa ƙarewar ajalinsu, sannan kuma azaba matsananciya mai raɗaɗi ta shafe su daga gare mu waɗanda ba su ba da gaskiya ba.
وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Eh, da wasu al'ummatai waɗanda za mu je da su daɗi kaɗan a duniya, sannan kuma su shiga cikin azaba mai raɗaɗi a lahira, wato waɗanda ba su ba da gaskiya da Allah ba kenan.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك.
A kullum mukan yi ishara da wani irin ijazin Alƙur'ani, wato wata gajiyawa wanda idan ba a cikin Alƙur'ani ba ba ka iya samunta.
Allah subhanahu wata'ala sai shirya maka abin da waninsa ba zai iya yi ba, amma kuma shi sai ya yi, sai ga an tashi lafiya kalau. Muna inda mutum zai bi kirgo mimayen da Allah ya dundunkule ya faɗe su a cikin wannan aya, za ka ji su Allah ya faɗe su ya wuce lafiya kalau, wanda idan ba cikin Alƙur'anin ba ne mutum ya tashi waje haka ba zai iya yi ba. Inda yake cewa ɗin nan, ila ya Nuhu hbit minna bi salamin minna, bi salamin minna, sai ce wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka wa umamun sanumatti'uhum minna thumma yamassuhum minna azabun alim. Ma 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 guda 16 Allah ya faɗa nan a cikin jimla guda ɗaya, amma sun wuce lafiya kalau, sai ka wuce ba wani tuntuɓe, ba wani wahala, a cikin sauƙi ka karanta su lafiya kalau. Yana cikin gajiyawa ta Alkur'ani, wanda duk wanda ya ce zai kwaikwaye shi to a irin nan yake kunyata shi.
ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا.
Bai kasance waɗannan suna cikin labaran gaibu da muke wahayin su zuwa gare ka ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kai baka santa ba, mutanen ka ma ba sani ba tun kafin mu baka labarin su a cikin Alkur'ani.
فاصبر.
Kai haƙuri ya sallallahu alaihi wasallama cikin yadda ake irin yadda Annabi Nuhu ya haƙuri a cikin yadda ake sa.
إن العاقبة للمتقين.
Wallahi kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga ma'abota tsoron Allah.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Mun aiko annabi Hudu zuwa Adawa ɗan uwansu a cikin ƙabila.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya je ya ce musu, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa sai shi kaɗai.
إن أنتم إلا مفترون.
Hakika ku ba kasance sai masu yin ƙage, kuna dangantawa Allah abin da bai tabbata ba.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا.
Ya ku mutane na, ba na tambayan ku lada bisa ida aike na gare ku.
إن أجري إلا على الذي فطرني.
Ni lada na bai kasance ba sai ga Allah da ya halice ni.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankaltar wannan ku ba da gaskiya?
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم.
Ya ku mutane na, ku nemi gafar Ubangiji daga shirka, sannan ku tuba zuwa gare shi da yin biyayya gare shi, sai ya aiko muku ruwa daga cikin sama yana mai kwarara a gare ku, ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku da dukiya da ‘ya'yaye, ya taimake ku da su.
ولا تتولوا مجرمين.
Kar ku ba da baya kuna masu yin shirka da Allah.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة.
Suka ce ya Annabi Hudu bai fazo musu da hujja bayananniya kan maganarsa ba.
وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك.
Suka ce su ba za su bar maganganunsu ba, wato ba za su bar gumakansu ba saboda maganganun wato Annabi Hudu.
وما نحن لك بمؤمنين.
Suka ce su ba za su ba da gaskiya da shi ba.
إن نقول إلا اعتريك بعض آلهتنا بسوء.
Suka ce ba sa cewa komai sai dai suna ganin shashin gumakansu ne ya samu Annabi Hudu da abin da yake mummuna, wato wani abu ya taɓa hankalinsa, saboda haka yake wannan sirrin.
قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دوني.
Annabi Hudu ya ce hakika ni ina shaidawa Allah, kuma ku shaida, wallahi ni kubutacce ne daga abin da kuke shirkantawa da shi ba Ubangiji ba.
فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Ku haɗu ku yi kaidi a cikin halakar da ni baki ɗayanku, sannan kada ku saurara mu.
إني توكلت على الله ربي وربكم.
Wallahi ni na dogara ga Allah Ubangiji na Ubangijinku.
ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Babu wani abin da yake tafiya a bayan ƙasa face Allah ne mai riƙo da makwarkwadarsa.
إن ربي على صراط مستقيم.
Wallahi Ubangiji na ya tabbata akan tafarki madaidaici.
وإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا.
Idan kun ba da baya to haƙiƙa ni na iya muku da aiken nan na Ubangiji na, abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku, sannan kuma Ubangiji zai shafe ku ya kawo waɗansu mutane daban ba ku ba, sannan ba za ku cutar da shi da komai ba.
إن ربي على كل شيء حفيظ.
Wallahi Ubangiji na mai kiyayewa ne shi da komai.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Lokacin da lamarin mu ya zo na halakarwa, sai muka tsere da annabi Hudu da waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi da rahama daga gare mu, sannan muka tsere da su daga azaba mai kauri.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Waɗancanan ka adawa ne waɗanda suke su ma sun yi shishigi, sannan kuma sun yi musu ga ayoyin nan na Ubangijinsu, sun saba wa manzannin Ubangijinsu, sannan sun bi lamarin dukkanin mai girman kai mai kangarewa ga Allah.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة.
Sai aka biya musu da tsinuwa a cikin wannan gida na duniya da kuma ran alƙiyama tsinuwa a bisa bakunan halittu baki ɗaya.
ألا إن عادا كفروا ربهم.
Na'am, lalle adawa sun yi musu ga ni'imomin nan na Ubangijinsu, sun kafirce da su.
ألا بعدا لعاد قوم هود.
Na'am, nisa ga rahama Allah ya tabbata ga adawa mutanen annabi Hudu.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Mun aiko annabi Salihu zuwa ɗan uwansu Samudawa, ɗan uwansu a cikin ƙabila.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya je ya ce musu, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa sai shi kaɗai.
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه.
Shi ne ya halicce ku a doron ƙasa da halittar kakanku annabi Adamu daga cikinta, sannan kuma ya raya ku a cikinta, ya ba ku ikon tona ta da raya ta, sannan kuma sai ku nemi gafararsa daga shirka, ku tuba zuwa gare shi.
إن ربي قريب مجيب.
Wallahi ubangiji na makusanci ne zuwa dukkanin wanda ya kirawo shi, mai amsa roƙo ne gare shi.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهينا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Suka ce, ya Salihu, ka kasance kafin wato ka ce ka zo da abin da yake na annabci gare mu, muna ƙaunar mu sanya ka zama kai ne shugaba a cikinmu. To amma kuma gashi ko sai ka zo da cewa kana hana mu ma'aikata abin da muke so su aikata na bauta wani Allah. Saboda haka su suna ganin suna cikin saɓani wato mai nisa cikin abin da yake kiransu zuwa gare shi na bautar wani Allah, na bautar Ubangiji shi kaɗai. Kokonto wanda yake aukawa cikin tuhuma.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته.
Ya ce, ya ku mutane na, ku bani labari idan na kasance bisa hujja daga Ubangiji na, sannan ya bani annabci daga gare shi, wane ne zai taimake ni daga azabar Allah idan na saba masa?